Bayan gargaɗin da Sayyid Ayatollah Ali Khamenei ya yi wa Amurka, bayan gargaɗin da shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian ya yi wa Amurka, ga ministan harkokin wajen Iran ɗin shi ma ya ƙara yin wani gagarumin gargaɗi ga Amurka, yayin da yake cewa Iran za ta mai da martani gagarumi ta duk hanyoyin da suka dace idan har aka yi yunƙuri ko kuma aka kuskura aka yi yunƙurin kai mata farmaki, ko ma aka yanke shawarar farmakin kai tsaye. Tehran ta bayyana cewa ba za ta sake nuni da irin taka-tsantsan da ta yi a baya ba wajen yin shiru ko kuma wajen jira sai an kai mata farmaki kafin ta kai. A cewarsa, duk wata gagarumar fafatawa da za ta kasance, za ta kasance ne mai tsanani, mai zafi fiye da wancan lokaci. A wancan karo kawai 'yan kwanaki ne aka yi, to wannan babu wanda zai iya fayyace yaushe kuma a ina ya al'amarin zai kasance. Kuma rikicin zai bazama a dukkan yankin Gabas ta Tsakiya kamar yadda ya faɗa, ta hanyoyin masu dafa musu ta ɓangaren Lebanon da ɓangaren zirin Gaza da ma ɓangaren 'yan Huti. Duka ɓangarori guda biyun za su haɗu su yi farmaki lokaci guda, in ji ministan harkokin wajen Iran ɗin Abbas Araghchi. Wannan kalami nasa yana nuni da tsananin gargaɗi da Iran ta aikewa Amurka da kuma jaddada cewa duk wani sabon farmaki zai iya haifar da gagarumin al'amari kuma faffaɗa mai nuni da al'amura da su taɓarɓare zuwa ga rashin tabbas a ɓangarorin Gabas ta Tsakiya da wasu sassa na yankunan duniya baki ɗaya. Wannan barazana da ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya yi wa Amurka yana nuni da ƙara tsanantar rikici ta ɓangaren siyasa da kuma soji a yankin Gabas ta Tsakiya, yayin da Iran ɗin ke ƙoƙarin aikewa da saƙo mai ƙarfi cewa lokacin haƙuri ya riga da ya ƙare da lokacin taka tsantsan duka sun ƙare, musamman idan aka sake kai mata farmaki kai tsaye. Maganar cewa Iran ba za ta sake nuni da irin al'amura ta nuna a baya ba tana nuni ne da cewa rikicin baya da ya faru tsakaninta da ƙasar mamaya, hakan al'amari ne wanda ta yi sassauci a kai, kuma a wannan karo ba ta jin za ta lamunci wannan al'amari. Sannan farmakinta ba zai tsaya iya ƙasar mamaya ba, har ma da ƙawarta a Amurka, yayin da ta kasance gagarumar abokiyar hulɗarta kuma muhimmiya ta ɓangarori da dama wajen taimaka mata a harkokin yau da kullum. Yayin da suka sha alwashin farmakin duka sansanonin Amurka da abokan hulɗarsu, wato ta muhimman hanyoyi ta ɓangaren sufuri da ɓangaren mai da kasuwanci. Haka kuma ikirarin cewa da Abbas Araghchin ya yi na cewa wannan farmaki zai iya bazama a sassa daban-daban da yankunan gabaki ɗaya kamar ɓangaren Lebanon, Iraki, Siriya da Yaman, lamarin da zai iya rikidewa zuwa gagarumin rikici a yankin baki ɗaya. A taƙaice dai, wannan gargaɗi da Iran ta yi yana nuna da cewa duk wani kuskuren lissafi daga ɓangarori da al'amarin ya shafa, to hakan zai zama gagarumin al'amari da kuma martani nan take. 'Yan uwa, ya kuke ganin waɗannan al'amura? Ya kuke ganin wannan ikirari da Abbas Araghchi ya yi akan alwashi da ya sha na cewa duka ɓangarorin Iraki, Siriya, Yaman, Lebanon da ma ɓangaren zirin Gaza duka da za su farmaki ƙasar mamaya da Amurka kai tsaye? Ya kuke ganin waɗannan al'amari da kuma tasirinsu? Ka faɗa mana ra'ayinku a comment section, kada ku manta kuma da share, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News.